Ba za mu yi wa Idris Mai Wushirya auren dole ba, in ji Sheikh Daurawa. Fitaccen malamin addini kuma shugaba a hukumar Hisba ta jihar Kano, wato Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, ya fitar da sanarwa dangane da maganar Idris Mai Wushirya da 'yar wadar amaryarsa, wato Abashiya, wadda ake wa laƙabi da 'yar guda, inda Sheikh Daurawa a matsayinsa na shugaban hukumar Hisba ta jihar Kano, wanda kuma lamarin ɗaurin auren gaba ɗaya a ƙarƙashin hukumar Hisban yake. Don haka Sheikh Daurawa ya ce, su dai ba za su yi wa Idris Mai Wushirya auren dole ba. Haka ita ma wannan baiwar Allah, wato Abashiya, wadda ake wa laƙabi da 'yar guda, ita ma ba za su yi mata auren dole ba.
Na farko shine samun amincewa daga gare su, kowa ya yarda zai aure, tunda mu ba ma yin auren dole. Ba za mu mata dole ba, za mu masa dole ba. Dole sai sun amince tukuna za su auri juna, iyayensu ma sun amince.
Wannan kuma hoto da kuka gani wata wallafa ce da muka ɗauko kai tsaye daga shafin BBC Hausa. Ga kuma abin da suka rubuta a wallafar. Ƙungiyar lauyoyi ta Najeriya ta ce matakin kotun majistiri a Kano na tilasta aure tsakanin Ashiru Idris Mai Wushirya da Basira 'yar guda ya ci karo da 'yancinsu na bil'adama. Ta kuma ce hakan zai ƙara rage amincin da jama'a ke da shi ga ɓangaren shari'a. Wato dai a cewar wannan ƙungiya ta lauyoyi ta Najeriya, ta yi Allah wadai da hukuncin kotun na batun ɗaurin auren Idris Mai Wushirya da Basira 'yar guda, wanda suke ganin cewa kotun ta tilasta wa Idris Mai Wushirya da 'yar guda wannan aure ne, amma su a karan kansu ba su da niyya ba kuma su da ra'ayin auren junansu. Wato dai a fahimtar wannan ƙungiya ta lauyoyi. Amma dai kafin mu ɗora a labarin, bari mu ji cikakkiyar maganar shugaban hukumar Hisba, wato Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, akan maganar da ya yi ta cewa ba za su yi musu auren dole ba.
Eh, yanzu nan gaskiya meeting ɗin ma da nace maka muna yi, ES ne na hukumar tace fina-finai da ɗaba'i ta jihar Kano ya zo da kuma wakilan kotun da kuma shi wannan ɗin da ita ɗin sun zo. Yanzu mun zauna, mun samu wakilansa, yanzu su sun yi magana. Akwai yayansa da suke uwa ɗaya uba ɗaya da kuma ita wata yayarsa ita ma da shi sun zo. Amma ita yarinya an ce mana 'yar Zamfara ce, amma babu wakilinta ko ɗaya, ba wanda ya zo ko danginta ko 'yan uwanta. Amma dai mun ba da dama yanzu a nemo mana iyayen nata su zo mu zauna da su. In ya so kuma sai a aiwatar da abin da kotu ta ce. Dama matakai ne guda biyar. Na farko shine samun amincewa daga gare su, kowa ya yarda zai aure, tunda mu ba ma yin auren dole. Ba za mu mata dole ba, za mu masa dole ba. Dole sai sun amince tukuna za su auri juna, iyayensu ma sun amince. To na biyu kuma shine za mu kai su asibiti, wanda zantan doka ce a jihar Kano za a aure sai an je an yi bincike na wasu ɓangarori guda biyar. Akwai genotype, akwai HIV, akwai pregnancy, akwai wasu abubuwa kuma kamar su abin nan hepatitis B da kuma abin nan drugs test da ake yi. Waɗannan za a yi bincike waɗannan guda biyar. Bayan result ya fito, to sai kuma batun sharaɗin da yake da shi ko ita take da shi, za mu duba sharaɗin mu ji. Kamar yanzu ta gaya mana cewa ita lallai sai yana da gida, ba za ta zauna a gidan haya ko gidan gado ba inda yake tare da 'yan uwansa. To waɗannan za mu duba wannan sharaɗin mu ga ya dace da shari'a ko kuma ya za a yi. Sannan shi kuma bai sa wani sharaɗi ba. In iyayenta suka zo kuma za mu ji nasu sharaɗin. Daga nan sai biyan sadaki. Wani ma na ga yanzu yana cewa zai biya sadaki 250,000. To sai kuma batun ɗaura aure, sai ba da certificate ɗin ɗaurin aure, sai kuma shirya walima insha Allah, wanda duk muna ga za a yi su nan da kankanin lokaci.
Wato Allah shiga wata malam, dai ana sa ran kafin ma wannan makonni 2 su cika za a iya ɗaura aure tsakanin waɗannan jarumai biyu?
Insha Allah kafin sati 8 ɗin da kotu ta bayar insha Allah, in dai komai ya kammala. Dama an ce nan da sati 8, ana nufin daga nan a ci gaba da shirye-shirye, ka a wuce wannan lokacin ba a gama ba. To muna fata insha Allah ba ma zai kai wannan lokacin ba, za a gama komai insha Allah ta'ala.
Abin da wannan shari'a ta ƙunsa a kotu, ko kuma abin da ya bayyana ga mutane, shine kotu ba ta tilasta wa Idris Mai Wushirya auren wannan 'yar wada, wato 'yar guda ba. Sannan ita ma 'yar guda kotu ba ta tilasta mata auren Idris Mai Wushirya ba. Dukkansu da bakinsu suka ce sun yadda sun amince da auren junansu. Hasali ma Idris Mai Wushirya shine wanda ya fara amincewa da maganar auren, inda ita kuma 'yar wadan a gaban kotu ta ce sam bata yadda da auren Idris Mai Wushirya ba.
har sai in ya mallaki gidan kansa wanda za su zauna a ciki, amma ita dai ba za ta zauna da shi a gidan haya ko kuma a wani gida na daban kamar gidan gado da sauransu ba. To kamar dai yadda muka faɗa, kotu ta riga ta ba da kwanaki 60 cif-cif, wato wata 2, wanda kotun ta ce a cikin waɗannan kwanaki za a kammala duk wani shirye-shirye a kuma ɗaura wannan aure. Kuma kotun ta ɗaga musu ƙafa ne akan hukuncin da ta yi niyyar yanke musu sakamakon amincewa da suka yi cewa za su auri junansu. Wanda a ƙarshe kotun ta ce kafin a kai ga ɗaura wannan aure, idan Idris Mai Wushirya ko kuma 'yar guda suka canja ra'ayi cewa sun fasa auren junan nasu, magana da suka yi a kotun cewa za su auri junansu yanzu sun fasa. To kotun ta ce idan haka ta faru, to a mayar da su gabanta domin ta yanke musu hukuncin da tun asali ta yi niyyar yanke musu. To yanzu dai shirye-shirye ya yi nisa gadan-gadan, an tunkari wannan al'amari, ana ta aiwatar da al'amura dangane da wannan aure na Idris Mai Wushirya da 'yar guda. Ga ma wannan maganar daga bakin shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, wato Abba Almustapha, wanda tun farko su suka fara gurfanar da Idris Mai Wushirya da 'yar guda a gaban kotu.
Duk wanda ya ga cewa yana da wata gudunmuwa da zai iya basu domin zaman aure zama ne na dindindin. Duk wanda ya ga cewa yana da wani tagomashi ko kuma abin ya burge shi ko kuma yana ganin cewar ya dan tausaya musu ta wani ɓangaren baya rage musu wani raɗaɗi, kamar yadda na gani a kotu ma har an fara, a ƙofa a buɗe take. Muna jira kuma insha Allahu wannan auren zai tabbata. To alhamdulillah, muna godiya ga Allah, sannan kuma muna godiya ga hukuma ta shari'a, musamman mai shari'a da ta yanke wannan hukunci, sannan kuma da jami'an tsaro da suke ta ba mu haɗin kai wajen ganin cewar an tsabtace harkar posting da kuma wallafa-wallafa a social media. An duba wannan hukuncin za a ga cewar akwai hikima a cikinsa, akwai kuma basira. Duk sun yadda suna son junansu kuma za su iya auren junansu, sai kotu ta ba da dama cewar a kai su Hizba kuma a shirya ɗaurin auren nan nasu a cikin nan da kwana 60, wanda abu ne alhamdulillah mai daɗi, kuma na san cewar gwamnati za ta ɗauki nauyin wannan aure da biki da za a yi nasu, kuma wannan zai zamo izina ga 'yan baya cewa duk wanda ya shirya irin wannan to akwai hukuma kuma akwai shari'a a gabansa.
Kotu ta ce lallai kai za ka zo gaban kotu ka sa hannu karɓe ta domin a aiwatar da abin da ita kotu ta faɗa. Yaya an zo ɗin kuma ana ci gaba da yunƙurin yin magana auren ko?
Eh to ai gana a kotu yanzu, wanda kotu bata ba da belinsa a hannun kowa ba sai a hannuna, kuma yanzu na rattaba hannu a kan takarda cewar na karɓa, sannan kuma za mu tafi yanzu, za mu ɗunguma zuwa Hizba domin mu miƙa su zuwa Hizba a fara shirye-shirye.
To koma dai menene, mutane suna ganin cewa Idris Mai Wushirya shi ya janyo wa kansa duk wannan abin, domin kuwa tun kafin a kama su a kai su gaban kotu, shi da ita suke ta wallafe-wallafen abubuwa na shirye-shiryen aurensu. To sai dai kuma yanzu gashi abin yana nema ya zama gaske a zahiri, ba wai a wasa kamar yadda su suke yi ba. Duk lokacin da Idris Mai Wushirya ya wallafa wani abu na shirye-shiryen aurensa da wannan baiwar Allah, kamar dai wannan bidiyon.
Farin ciki kike to ko bakin ciki? Mamaki kike yi?
Ina mamaki da farin ciki.
Yanzu wannan duk kai kaga ga invitation din daurin aure namu ya sauka. Wannan kuma na NBIP ne ko aka ce an bugo. Wannan na BIP ne, mutum zai shiga dinan mu saboda gurin biyu ne, da masu capacity da kuma yan yaku bayi, Allah ya ji kanmu. Wannan da kuke gani contract din auren yar guda ɗaya ne, muka je muka karɓo shi daga ƙungiya cikakkiya ta ƙungiya mai kyautata aure, wa'anda in mutum ana muku barazana a aure aka cewa ku ba to kana zuwa nan suka yanka maka wannan, gashi nan kusa da ya guda ɗaya ta je ta tabbatar ta karɓo. Me zaki iya cewa?
Ina godiya.
Daga musu murya.
Ina godiya da wannan farin ciki.
Wayyo Allah ya kin yi bala'i, shine tuwon ma ba za a zauna a ci wannan ɗin shi ba, ake ta abun nan guda.
Abin da mutane ke yawan faɗa shine Allah ya tabbatar, Allah ya sa wannan wasan da kuke yi ya zama gaske, wanda da alama waɗannan addu'o'i da mutane ke wa Idris Mai Wushirya Allah ya karɓa, tun da gashi nan yanzu a gaske ba a wasa ba, har an fara shirye-shiryen auren nasu, ana ƙirga kwanaki, wanda kotu ta riga ta ba da kwanaki 60, wato watanni 2 Na duk wani shirye-shirye da za a yi akan wannan aure na Idris Mai Wushirya da 'yar guda.